من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Bilal, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicin Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Shehun Malami Uthman ibn Fodi rahimahullahu ta'ala. A yau shine zama na 28. A yau ɗin za mu ɗora a kan albabul khamis fi bayani ɗariƙi sunnatil muhammadiyyati fi babi qada'il haja. Babi na biyar wadda ke bayanin wato a hanya ta sunna wurin biyan buƙata. Idan mutum zai biya bukatarsa, to yaya sunna ta tsara masa ya je ya biya bukatarsa? Wa bayani ma ahdasa nasu fihi, sannan da bayanin abin da mutane suka ƙirƙiro suka saka a ciki, min albid'a shaytaniyya, na daga bid'ar shaiɗan, wahayi irin na shaiɗan, yaya su suka ce, sannan kuma yaya addinin Musulunci ya tsara idan har mutum zai zaga banɗaki, to wani abu ya kamata ya yi. Abu na farko, ɗariƙus sunnati fi babi qada'il haja, hanyar da sunna ta tsara wurin biyan buƙata. Malam ya ce wa amma tariqus sunna al-muhammadiyyati fi babi qada'il haja, amma dai ka sani hanyar dai da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tsara wurin biyan buƙata, fa huwa, ya ce shine an ya ta'addaba qadil hajati bi adabi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi dhalika. Wadda zai biya bukatarsa ya ladabtu da ladubba na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurin biyan bukatarsa. A wurin biyan bukatarsa ya ladabtu da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wahiya kasiratun, malam ya ce suna da yawa. Minha, na daga cikinsu abin da ya kamata mutum ya yi, Allah ya staqbil alqiblata izzaka wala yastadbirha. Idan mutum ya shiga banɗaki, idan dai babu shamaki tsakaninsa da alƙibla, to kar ya fuskanci alƙibla wurin biyan buƙatarsa. Hakanan kuma kar ya bai alƙibla baya, kar ya fuskanci alƙibla, kar ya bai alƙibla baya. Wujuban, malam ya ce wasu suna ganin haka ma wajibi ne ma, idan dai har yana so ya ladabtu da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To.
To lokacin da ya shiga banɗaki, kar ya fiskanci alƙibla, a haka nan kuma kar ya bai alƙibla baya. Amma wannan da sharaɗi idan har babu shamaki tsakaninsa da wato da alƙibla ɗin. Wasu maluman sai suna gani kai ko da ko akwai shamaki tsakaninsa da alƙibla, bai kamata ma ya fuskanci alƙibla ɗin ba. Ko da akwai shamaki tsakaninsa da alƙibla, bai kamata ya bai alƙibla baya ba. Ya je ne zai biya buƙatarsa. Wa fi sahihil Bukhari, malam ya ce hujja akan haka ya zo a sahihul Bukhari, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza ata ahadukum al-gha'ita fala yastaqbilu al-qiblata wala yuwalliha zahrahu. Idan ɗayanku ya zo biyan bukatarsa a banɗaki, ya zo domin ya yi bayan gari, to fala yastaqbilu alqiblata, kar ya fuskanci alqibla, wala yuwalliha zahrahu, kar ya bai alqibla bayansa, kar ya bai alqibla bayansa. To wannan umurni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan ne wasu maluma suke gani wujuban, la yaf'al, la yaf'al, la yaf'al, suna gani cewa wannan ya zama wajibi. Inda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce kar a yi, to cewa da ya yi kar a yi ɗin hakan ya zama wajibi. Karya dokan Annabi a yi abin shi ne an karya, wato an bi abin da zuciya ke so, sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki alal aƙalli ba zai ƙyale ka ba, ko kuwa wani abu wadda kake gani kai kana neman sa za ka samu, Allah ta'ala sai ya hana ka shi, ya toshe maka shi, ba don komi ba sai don a nan ma abin da Allah ke so ka yi ba ka yi ba. Wato wata kamuwa takan sadu da bawa, ba wai sai in ya koma ga Allah ba, ba kuma sai wato yana ganin abin ƙarara gashi nan abin ya same shi ba. A'a, Allah ta'ala kan iya toshe maka wata ƙofa, wata kafa wacce kake gani ga ta nan za ka same ta, sai Allah ya toshe maka wannan kafar. Ba komi yasa ya toshe maka wannan kafar ba sai dan ka saba masa a wani ɓangare daban. An ce da kai kar kai abu kaza a can, to ka je ka yi. Dalilin yinka da kai ɗin nan, ga wata kafa nan kana buƙata, kana gani ga ta za ka same ta, Allah ta'ala sai ya toshe ma ita. Wa zai baka in ba Allah ba? Babu wanda zai baka in ba Allah ba. Don haka tun da ka yi wa Allah wato abin nan, hukuncin Allah ka yi masa fintinkau, to Allah Maɗaukakin Sarki kai kuma cikin lamuranka sai a sanya ya yi maka fintinkau, sai a sanya wato wannan hukuncin ya hau kanka. Saboda haka wa minha, na daga ciki, an ya'tiya bi dhikril waridi qabla qada'il hajati nadban. Yace daga cikinsa ya zo da zikirori waɗanda wato suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam gabanin biyan bukatarsa. Wannan yin haka ɗin sunna ne, yin haka ɗin sunna ne. Ya zo da waɗannan addu'o'i da aka ce ya yi gabanin biyan bukatarsa. Kama fi sahihaini, malam ya ce hujja akan haka kamar yadda ya zo a Sahihul Bukhari da Muslim wa ghairihima da wasunsu, min qaulihi alaihi salatu wassalam, cikin faɗin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza arada an yadkhula al-khala'a, idan har wato ɗayanku ya so ya shiga banɗaki, falyaqul, to ya ce, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'isi. Ya Ubangiji, ina neman tsarinka daga wato ɗanyen kari da busasshensa. A wata fassara, ɗanyen kari da busasshensa.
In Allah ya ga dama sai ya kame maka ɗanyen kari a cikin cikinka. In ya ga dama sai ya kame maka busasshen kari a cikin cikinka. Duk yadda za ka yi, Allah shi ke ba da iko komi ya kasance a tare da kai. Kana jin bayan gari, in Allah ya ga dama wannan bayan garin sai ya ƙi zuwa. Sai ya ƙi zuwa. Ka yi ta wahala, ka yi ta ƙoƙari, likitoci su yi ta ƙoƙari, bayan garin ba zai zo ba. Ba komi ya sa haka ba sai Allah Maɗaukakin Sarki shi ne ya ga dama. In Allah ya ga dama kuma shi kenan sai ya zo maka. Da haka in Allah Ta'ala ya ga dama, babu wani abu wadda zai yi tasarrufi a tare da kai. A wata fassarar ya ce, ya Ubangiji, ina neman tsarinka daga mugayen aljanu maza da mugayen aljanu mata. Mugayen aljanu maza da mugayen aljanu mata. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, walaƙad zayyana as-sama'a ad-dunya bi masabiha, sai ya ce waja'alnaha rujuman lishayatini. Allah Ta'ala ya ce hakika mun ƙawata sama da taurari, sannan sai muka sanya taurarin su zanto abin jifa ne ga shaidanu. Abin jifa ne ga shaidanu. Me zai fassara mana wannan ayar? Mu koma wato Suratul Jinni, wata aya mai kama da wannan. Wannan ayar ita za ta ƙara bayyana mana wannan. Suka ce Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a bisa harcen wato aljani inda suke cewa wa anna lamasna sama'a fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam'i, sai ce faman yastami al'ana yajid lahu shihaban rasada. A da can kafin wato haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, aljanu sukan hau junansu, wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan, har su je zuwa ga ina? Har su je su taɓa jikan sama'u. Har su je su taɓa, afwan, afwan, har su je su taɓa jikan sama'u. Idan suka je suka taɓa jikan sama'u, suna nan mala'iku an zo musu, wato suna abin nan, an aka kai ayyukan bayi, ana nan ana aje su a cikin ma'ajiyansu kafin a ɗauka a kai shi zuwa ga wato ma'ajiyansu na hakika. Domin yadda kuka ga rayuwa take, haka al'amarin yake. Akwai open registry, sannan akwai me? Secret registry. Akwai inda ake tara ayyukan bayi na sati guda kafin a ɗauke shi a kai su zuwa ga ma'ajiyarsu na wato na dindindin inda take a can. A wannan ma'ajiyar ne idan aka ajiye ayyukan bayi, in aka zo ɗauka bayan sati guda, ba a ɗaukan aikin wadda suka saba da junansu, ba sa magana da juna. Mala'iku ba sa ɗaukan wannan aikin. Sai a ce ku bar waɗannan mutane guda biyu, ku bar ayyukansu sai idan sun daidaita tsakaninsu. Hakanan kuma ba a ɗaukan aikin mace wacce ta saba wa mijinta ko wacce ta fita ba tare da yardan mijinta ba ta tafi. Sai har in ta zo ta ce masa ka yafe mini, ya ce ya yafe mata, kafin nan aikinta yana nan ninkin ninkin ninkin, sai a ɗauke shi a kai shi zuwa ga ma'ajiyarta na can. Ko kuma ɗa da ya saba wa iyayensa matuƙar ba su yafe masa ba, shi ma ana nan ana tara masa kayansa a nan. To wannan shi ne. To waɗannan in aka zo da an ɗauka, in ana magana sai a ce a wane ne? Idan suka ji Shikenan sai su sauko ɗan abin da suka ji akan sunan wane, sai su je su gaya bokayensu. Sun faɗi gaskiya ɗaya. Ta iya yiwuwa wancan ɗin zai zo wurin bokan, da ya zo sai a ce jiya kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, saboda an ji abin da wanin aka faɗi a kansa. Zai ce eh, ƙwarai haka ne. Sannan bokan sai ya ɗauki wato ƙarerayi guda 100 ko 1000 sai ya ɗora a kan gaskiya guda ɗayan nan. Ana haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka toshe ƙofofin sama gaba ɗaya. Shine aljani suke ba da labari, suka ce wa anna lamasna sama'a, haƙiƙa mun hau sama mun taɓa domin mu dubi ƙofofi ɗin. Fawajadnaha muli'at, sai muka samu saman ta cike, harasan akwai wato waɗansu masu gadi, shadidan masu gadin ma masu tsanani, wa shuhuban, bayan haka akwai yula na wuta. To me ya kai mu can? Ya ce wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam'i, da can mun kasance muna zuwa mu je mu zauna saboda mu saci ji. Ya ce faman yastami il'ana, dukkan wanda ya tafi yanzu domin ya je ya jiyo maganan mala'iku, ya jit lahu, zai samu a sama ɗin shihaban, akwai wani yula na wuta, rasadan, da harsashi ana jifansa da shi. Ana ɗaukan yula na wuta a cikin taularuwa a jefe su da shi. To idan suka faɗi a ƙasa, ga mahallu shahid, wannan shine mahallu shahid. Idan suka faɗi a ƙasa, abubuwa ne kamar haka ke samun su. Wasu kan mutu domin wani ya hau wani, wani ya hau wani, wani ya hau wani, har yau har gobe har jibi baka gani wani lokaci kamar taularuwa ta tsinko daga sama ta faɗi. To yula na wuta ake jifan aljanin da shi. Idan suka faɗi a ƙasa, waɗansu kan lalace, waɗansu kan mutu, waɗansu kan karereye. Waɗanda suka karereye to wurare ne wadda ke da najasa suke zuwa su zauna a can. Bayan gari da fitsari da ake yi shi suke yin magani da shi. Bayan gari da fitsari da ake yi shi suke magani da shi. Don haka idan suka zauna a banɗaki suna tare da fushi. Don haka kai idan ka shiga, in baka yi addu'a ba, za ka iya faɗawa kan mai fushi da fushin wani. An fahimce ni yanwa? Za ka iya faɗawa kan mai fushi da fushin wani. Saboda haka kana zuwa dama suna ganin ka, to za su iya rafke ka. Amma idan ka yi addu'a, Allah Maɗaukaki sai ya tsare ka daga sharrinsu. Domin mala'iku da kake tare da su a lokacin da ka shiga banɗaki, to za su juya ne, ba za su kalle ka ba. Saboda haka kulawa da kai da za a yi ba zai kai kamar yadda za a kula da kai a lokacin da kake waje ba. Shi yasa ba a buƙata ma ka yi magana. Dukkan wanda ya magana a banɗaki, waɗannan mala'ikun za su juya su dube shi, sai su ɗauka cewa ya kammala abin da yake yi. Idan sun dube ka suka ga al'aurarka, sai su ce Allah ya tsine maka albarka. Don haka ba a buƙata ka yi magana. Ba a buƙata ka yi magana. Allah ya tsare ka daga sharrin aljanu maza mugaye da aljanu mata mugaye. Wannan kenan abu na biyu. Wa minha, daga cikinsu, an yi atiya bi dhikri alwaridi ba'da al-faragh min qada'il hajati nadban. Yana daga cikin sunna har ila yau. Wato wannan ladabi ne mutum ya kawo wannan addu'a idan ya zo fita banɗaki. Ya zo fita banɗaki, lokacin da ya zo shiga zai shiga da ƙafar hagu, idan ya zo fita zai fita da ƙafar dama. Sannan abin da zai ce, ka ƙaulihi alaihi salatu wassalam, kamar dai faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa ghufranaka, Ghufranaka, ina neman gafararka ya Ubangiji. Ina neman gafararka ya Ubangiji. Malamai suka ce abin da yasa zaka ce kana neman gafarar Ubangiji, ba a buƙata bawa ya zauna a kowane lokaci ba tare da yana ambaton Allah ba. To a lokacin da ka shiga banɗaki kuma, to ai ka daina. To wannan denawa da ka yin, ka nemi gafarar Ubangiji saboda ɗan lokaci da ka yanke nan, ɗan lokacin da ka yanke. Sannan za ka iya ƙarawa da cewa walhamdulillahi alladhi sawwaghanihi tayyiban wa akhrajahu anni khabisan. Ina gode wa Allah Maɗaukakin Sarki wadda ya shiga min da shi a lokacin da yake abu ne mai daɗi mai tsarki. A lokacin da ya shiga man da shi jikina yana nan abu ne mai tsarki. Sannan kuma lokacin da ya zo fitan min da shi, ya fitan min da shi a matsayin najasa, bai cutar da ni ba. Ka ci abinci mai daɗi, ka ci abinci mai ɗanɗano, ka ci abinci wadda aka yadda ka ci, sannan abincin in ya shiga cikinka ya yi aiki, wadda zai tafi inda zai je ya yi amfani ya tafi, saura wadda ba yi da amfani shi ke fitowa. To in Allah ya ga dama ba za ka fitar ba. Wasu malamai na ba da misali, wani bawan Allah a zamanin Banu Isra'il yana bauta, sai ga sarki ya zo wucewa. Yana cikin bautarsa, sarki sai ya tsaya, ya dube shi, ya gafa wannan bai juya ma ya dubi sarkin ba. Sarki ya ɗaga kai ya dube shi, sai ya ɗaga wa fadawa kai. Fadawa suka je sai suka kama bugunsa, ka ce ga sarki nan ba za ka gaishe shi ba. Ya ce ai shi yana gaida Ubangiji ne subhanahu wa ta'ala. Suka ce to ai ka gama, ka gaida sarki. Ya ce ya gaida sarki. Aka ce to ka yi wa sarki addu'a. Ya ce Allah sa sarki ya yi kashi. Suka lakaɗa masa duka, suka ce sarki ya fi ƙarfin wannan, wuce nan, sarki da kashi babu. Ka ce Allah sa kara sarki ya yi kashi. Ya ce Allah sa kara sarki ya yi kashi. Aka ce amin. Kenan magana ya ƙare. Sarki ya tafi gida, kwana ɗaya shiru, kwana biyu shiru, kwana uku shiru, sati ɗaya shiru, ciki ya kumbura. Tun yana iya zama sai zama ya gagara, ya kwanta. In aka kawo magani da ya sha, ciki ya ƙara kumbura. Ɗaya daga cikin fadawa sai ya ce a akwai fa wani mai ibada a can daji wanda ya taɓa yi wa sarki addu'a, mu je mu same shi mana, watakila shi in yi addu'a ta yi dukan shi da muka yi addu'a da yawa sarki shi ya sa wannan addu'ar ta karbu. Aka je aka same shi, alaga ta malam ka yi haƙuri, abin da ya faru ɗin nan kuskure ne. Ya ce me yake faruwa? Aka ce eh to mun ce dama kaza kaza kaza. Ce ok shi ne. Aka ce eh. Ya ce to ba damuwa, yanzu me kuke so? Muna so a yi wa sarki addu'a. Ya ce to wace addu'a? Eh cikin sarki ne, ana so Allah sa sarki ya yi kashi. Ya ce ah yanzu kuma kun yadda? Suka ce, ya ce sai an biya ni. Sarki ya ɗaga kai haka ya faɗi iya abin da yake so aka bashi. Ya ce to in na yi addu'a ku ce amin. Allah sa sarki ya yi kashi. Suka ce amin. Allah sa sarki ya kashi. Suka ce amin. Zuwa can sai ya zama kamar wato famfo ya karye a sa totuwa. Idan ruwa ya zo da ƙarfi ba zai fudda totuwar ba, kawai sai ga totuwa ta fita put. Sarki ya ɓata wuri, fadawa sai rufe hanci amin, ba hali su tafi. Sarki ya samu lafiya. Saboda haka wannan lafiya ne. Ina fata ana fahimta, lafiya ne. Sannan kuma cin abincin sai Allah ya ga dama ka ci, sai Allah ya ga dama ka ci. Wallahi da yawa daga cikin mutane sun dafa abincin ba su ci ba. Da yawa sun dafa abincin ba su ci ba. Wani zai je ya saya ko dai rashin lafiya, Ko kuma ba rabonsa a ciki, ko kuma cimakar tasa ta ƙare kenan, sai ga cewa bai ci ba. A sau nawa mazaje kuna cefane ba ku cin abinci a gidan? Sai Allah ya ga dama ka ci. Saboda haka ka gode wa Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ciyar da kai wannan abincin. Wannan abincin ya yi amfani a jikinka. In Allah ya ga dama, yadda abincin nan ya shiga haka zai iya fita. Yadda za ka ci abincin haka zai fita. Amma Allah sai ya sanya shi ya yi aiki a cikinka, kuma ya fidda ma shi ka samu lafiya. To wannan abu ne wadda abin nan ake buƙata ka yi shi. Wa fi riwaya, cikin wata riwaya ya ce, alhamdulillahi alladhi razaqani ladhatahu wa akhraja mashaqqatahu wa abqa fi jismi quwwatahu. Na gode wa Allah Maɗaukakin Sarki wadda ya arzuta min daɗin abincin da na ci, domin daɗin Allah ne ke sanya mashi. In za ka fahimce ni, wadda ba yi da lafiya, in ka ga dama ka kawo abin da ya fi zuma daɗi, in ya sa a bakinsa ɗaci zai ji. To daɗin Allah ke sanya wa bawansa. Na gode wa Allah wannan da ya sanya mini daɗin abincin a bakina. Sannan ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wadda ya cire mini wahalar abincin a cikina. Menene wahalar abincin? Wahalar abincin abin da zai rage, domin ba duka abin da za ka ci ba ne zai yi amfani a jikinka. Kaɗan ne daga cikin, in aka kasa abin da za ka ci kashi 10, bai fi kashi 2 ne ko 3 zai yi amfani a jikinka ba, sauran duka fita zai yi. Kaga wannan wahala ne. Sannan wa abaka fi jismi quwwatahu, Allah ya sanya wato abin da zai ƙarfafa maka jiki cikin wannan abincin ya rage a cikin jikinka. Wannan na Allah ne, babu wanda ya isa yi wannan in ba Allah ba. To haka ake buƙata ka yi. Kaga ka je banɗaki, ka fidda wata cuta wacce take cikinka, sannan kuma ka fito ka gode wa Allah, ka rabu da damuwa, ka samu lada kuma, domin ka nuna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan kuma alkawali ne ga Allah Ta'ala, duk wanda ya gode masa Allah zai ƙara masa. Idan ka yi haka sai ka tarar ta iya yiwuwa watakila ka fita domin ka je ka nema, kana fita sai Allah Ta'ala ya hore maka wasu ƙofofi masu yawa, sai ka ga cewa ka samu waɗannan ƙofofin. Sai ka ga cewa ka samu waɗannan ƙofofin. To haka ake buƙata, ba wai yadda wasu ke faɗa ba, wai idan mutum ya shiga zai yi fitsari zai ce gafaranku aljanun banɗaki. Wannan in ji Malam Bahaushe kenan, wannan shi ake kira bid'a. Ina fata na fahimta. Sannan kuma in bayan gari zai yi, wai ba zai yi magana ba sai ya je ya tsuguna akan salga, sai ya ce ya malmal ya malmalmal ya mala'ika, ya ku gafara, za mu yi gunasa. Wai sai ya faɗi haka, ya malmalmal ya mala'ika, ya ku gafara, za mu yi gunasa. Waɗannan abubuwa gaba ɗaya bidi'o'i ne waɗanda mutane suka ƙirƙiro da shi. A kama abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, an ƙi a kama, an je an kama wani wahayi na shaidan. To haka ɗin kuskure ne. Wa minha, na daga cikin ladabi da ya kamata mutum ya yi, Allah ya shifa thawbahu hatta yadnuwa min al-ardi nadban. Yana daga cikin sunna kar mutum ya wato ya abin nan ya tsiraita jikinsa haka, ya yaye tufansa, sai har idan ya kusanto da ƙasa. Na fata na fahimta.
Sai ya kusanto da ƙasa kafin nan ya yaye suturarsa. Wannan yana daga cikin abin nan kayya, yana daga cikin sunna. Wa fil khirashi wa fil harashi sa hadha idha lam yakhsha ala thiyabihi, ala thiyabihi. A cikin wannan littafi da ake kira al-Harashi ya ce zai aikata wannan aikin ne idan har bai jin tsoron tufansa. Alhamdulillah. Yahdikum Allah alaikum. Idan har bai jin tsoro tufansa wato yayi najasa, yayi najasa, zai iya tattarawa ne. Idan babban riga ne malum-malum zai tattara shi, amma dai ya sani kar ya abin nan ya yaye al'auransa sai idan ya me, sai in ya sunkuya zuwa ƙasa, in har zai iya. Wannan yana daga cikin sunna. Idan ba zai iya ba kuma shikenan, shikenan. Wa illa rafa'a qablahu ma lam yarahu ahadun. Ko kuwa a'a, idan ya ga cewa ba zai iya ba, watakila kafin ya sunkuya suturar tasa za ta shafi ƙasa, kuma a ƙasan akwai najasa, ko kuwa a'a najasar da zai yi ɗin za ta iya taɓa wannan suturar tasa, to ba damuwa, zai iya ɗaga suturar tasa, amma matuƙar wani ba zai gan shi ba, matuƙar wani ba zai gan shi ba. Wadda kawai aka yadda ya ga al'aurarka a lokacin da wato kake banɗaki ne ko a waninsa, ita ce iyalinka. Kai za ka iya ganin nata, ita za ta iya ganin naka, wannan babu laifi. Amma haka kawai ka bai wani dama ya ga al'aurarka, wannan ba daidai ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine wa mai nunawa da wadda ke gani. In dai wani zai nuna aurensa wani ya gani, to shi wadda ya nunan Allah ya tsine masa, mai gani ma Allah ya tsine masa. To kaga abin da yake aikatawa bai jama kansa matsala ba, ya ma jama wadda zai gani matsala. Wa illa wajaba sitru. Idan har wato hakan ba zai yiwu ba, to wajibi ne a samu shamaki. Wajibi ne a samu shamaki, abin da zai ɓoye ka in ka shiga babu wadda zai ganka, matuƙar in har ba za ka iya waɗannan abubuwa guda biyu ba. Kar ka yaye suturanka a jikinka sai idan ka kusanci ƙasa. Ɗaya kenan. Idan har ba za ka iya yin haka ba, to ka ɗaga suturar taka, ka ɗaga ta ta yadda najasar ba zai taɓa ta ba, amma ka tabbatar wani ba zai ganka ba. Idan waɗannan ayyuka guda biyu ba za su samu ba, to wajibi ne ka samu wato shamaki tsakaninka da idan mutane. Wajibi ne ka samu shamaki. Wa minha, yana daga ciki, an yastabri'a wujuban min al-makhrajaini. Wa fi mukhtasar Khalilin wajaba istibra'un biistiqra'i akhbathaihi ma'a salti dhakrin wa nasrin khaffan ko. Wa minha, yana daga ciki an yastabri'a, idan ya je wato ya kammala abin da ya kammala, sai ya kuɓuta daga wannan abin da ya aikata ɗin. Menene ya kuɓuta daga shi? Shine sai ya wanke ya yi tsarki, sai ya wanke ya yi tsarki wujuban, wannan wajibi ne ya wanke ya yi tsarki. Minal makharajaini, daga wato hanyoyin nan masu fidda najasa guda biyu, ya wanke su. Idan ku ba zai wanke su ba, ko in bai samu ruwa ba, To sai ya yi istijmari, sai ya yi istijmari. Domin me? Domin ya kauda wannan najasa ɗin a jikinsa. Wa fi Mukhtasari Khalil, a cikin wannan littafi na Mukhtasari Khalil yake cewa wajaba istibra'un bistifraghi akhbasaihi ma salti zakarin wa natrin khaffan. Yake cewa wajibi ne a gare shi wato ya kauda wannan najasa da ya fitar a jikinsa, kar kayan najasa ya rage masa. Wurin me? Wurin kauda wannan abin da ya fito masa na dauɗa a jikinsa, tare da, sai yake cewa tare da ko dai wankewa ko kuma ya ɗan abin nan haka, ya ɗan shafe shi, ya zamana al'aurarsa idan har ya yi fitsari to babu wani sauran ɗigo na fitsari wadda ke fitowa a ƙofan wannan al'aurar nashi. Ya ɗan katse shi, ya ɗan katse shi. Sannan kuma a can baya idan bayan gari ya yi, in babu ruwa to ya zamana alal aƙalli ya samu abin da zai share da shi, ya share da shi. Idan ya yi haka to shi ne ya yi tsarki. In ya yi haka shi ne ya yi tsarki. Kultu, malam ya ce sai na ce wa adamul istibra'i min musabbabati azabil qabri. Rashin yin tsarki yana daga cikin abin da ke sabbaba azaban kabari. Rashin yin tsarki yana daga cikin abin da ke sabbaba azaban kabari. Lima fi Sahihil Bukhari, hujja akan haka shine abin da ya zo a Sahihul Bukhari, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, marra bi kabaraini, ya zo wucewa sai ya wuce waɗansu kaburbura guda biyu. Faƙala, sai annabi ya ce, innahuma la yu'azzabani, lalle waɗannan da ke cikin kaburburan nan guda biyu ana azabtar da su. Wa ma yu'azzabani fi kabirin, ba a azabtar da su akan wani abu babba da suka aikata, a dukkan su wasu ƙananan abubuwa suka aikata, amma dalilin wannan mutane na gani kamar ƙarami ne, ba sani ba mai girma ne a wurin Allah. Amma ahaduhuma, amma na farkon su, fakana la yastabri'u min al-bawli, idan yayi fitsari baya wankewa, baya tsarki. Wa amma al-akharu, amma na biyun, fakana yamshi bin namima, yana tafiya ne da annamimanci a cikin mutane. Ya zo nan ya haddasa annamimanci, ya je can ya haddasa, ya je can ya haddasa, ya je nan ya haddasa. Aikinsa kenan yana haddasa annamimanci a cikin mutane. Dalilin wannan Allah maɗaukakin sarki yake azabtar da su a cikin kaburburansu. To mahallu shahid anan, wadda baya yin tsarki a lokacin da ya je ya yi bawalinsa, to wannan na daga cikin abin da zai sa a azabtar da shi a cikin kabarinsa. Ɗaya kenan. Abu na biyu, na daga cikin abin da zai sa ba za a karɓi ibadarsa ba, kuma dolensa ya yi. Ta yaya ba za a karɓi ibadarsa ba? Dukkan wadda ya yi sallah ba tare da alwala ba, ba yi da sallah. Haka ne? Dukkan wadda bai yi tsarki ba ya yi alwala, ba yi da alwala. To mutum ne ya je ya yi fitsari, yana fitsari kawai sai ya wanke ya tashi. Akwai wani ɗan dutse da ke zuwa, ana kiran fitsarin dutse, da mutum ya tashi zai je yana gangarowa. Shi yasa ana bukata idan mutum ya yi fitsari a sunkuye, yana fitsari da ya kammala ya ɗan jira kaɗan, in bai fito ba sai ya tashi ya tsaya. Kana tsayawa za ka ji ya gangaro mara, sai ka tsugunna sai ya fita, sai ka wanke, shi kenan a tashi a tafi. Ba wai ka je ka yi bawalinka sannan da bawalin da ruwa gaba ɗaya a wanke ka tashi ba, a'a, babu. Abu ne da ya shafi ibada, abu ne wadda za ka je ka tsaya gaban Allah maɗaukakin sarki mai tsarki. Don haka nan yana da kyau ka kasance mai tsarki. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba.
Lalle Allah maɗaukakin sarki mai tsarki ne, baya karɓan wani aiki sai mai tsarki. Sannan aiki mai tsarki ba a karɓansa a wurinka sai in ka zame akwai tsarki. Ka zanto akwai tsarki a jika, akwai tsarki wato a zuci, akwai tsarki wurin aikin, Allah sai ya karɓa. Wa minha, yana daga cikin laduban, an yastanjiya, yayi tsarki, wa yajma'a bainal ma'i wal hajar. In son samu ne ya haɗe tsakanin duwatsu da ruwa, ya haɗe tsakanin duwatsu da ruwa. Idan ya yi bawali ya yi istijmari, idan ya yi istijmari sai kuma ya kawo mai, ya kawo ruwa ya wanke. Idan bayan gari ya yi istijmari, bayan ya yi istijmari ya kawo ruwa ya wanke, ya yi istijmari, ya yi istinja'i. Li'anna ahla Quba'a, domin mutanen Quba, kanu yajma'una bainahuma fahamadahumullah biqawlihi. Mutanen Quba su sun kasance suna haɗe tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu. Allah maɗaukakin sarki sai ya gode musu, ya sauke wannan aya da cewa rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Akwai wasu mazaje waɗanda suke buƙata, wato suna so a kullum su riƙa kasancewa a cikin tsarki. Saboda haka yin haka ɗin yana da kyau. Wa idza arada, idan kuma ya ga dama, an yaktasira ala ahadihima, sai ya kaɗaita da guda ɗayan, falma'u afdal min al-iktisari ala al-hajri. Amma idan ga duwatsu ga ruwa, to ruwa shi ya fi cancanta a kaɗaita a kansa a kan duwatsu. Ruwa shi ya fi falala, shi ya fi cancanta. Fa in iktasara ala al-hajari ajza'a wa khalafa al-afdala. Idan ya ga cewa a'a, shi yana so ne ya kaɗaita akan duwatsu, sai ya kaɗaita akan duwatsu, shi kenan ba damuwa, ya wadatar masa. Amma fa ya saba abin da yake wadda shi ya fi dacewa, ya saba. In ga ruwa ga duwatsu, to ruwan shi ya fi, saboda ruwan shi zai fidda koma menene, ruwan shi zai kau da koma menene. Wa minha, yana daga ciki, an yastarkhiya qalilan fil istinja'i nadban. Mutum idan ya so, wato ya zo ya yi abin nan, ya yi bawali misali, to idan yana so ya yi tsarki, ya ɗan koma gefe kaɗan, an ya tanaha qalilan, ya ɗan koma gefe kaɗan. Wa fir risala wa yastarkhiya qalilan, ya ɗan koma gefe kaɗan a inda ya fi tsarin, to ya ɗan matsa gefe kaɗan sai ya tsarki a wannan wuri. Haka ake buƙata a yi. Malam ya ce Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bijahihi indak. To za mu dakata nan bi idnillahi ta'ala, sai in mai duka ya kai mu gobe mu ɗora akan albida'u fi qada'il haja. Wasu irin bidi'o'i mutane suka sanya a wurin wato biyan buƙata. Allah ta'ala ya taimake mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kure ciki Allah ya gafarta mana. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.